Mata ne suka fi yawa a wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na leƙa cikin wuta sai na ga mafi yawan ma'abotanta mata ne, kuma na leƙa cikin aljanna sai na ga mafi yawan ma'abotanta talakawa ne. Me yasa? Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ke kai mata wuta. Daga cikin abin da ke kai mata wuta shine zuwa wurin bokaye da malaman duba, ƙin yin sallah ko rashin yin sa akan lokaci, ƙin ba da zakka, kamanceceniya da maza ta yadda mata da yawa ke shiga irin na maza, nuna tsiraici. Sahabin manzan Allah Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, akwai siffofin mutane biyu da ban gansu ba, 'yan wuta ne, za su bayyana bayan bana nan. Mata ne sun sa kaya amma tsirara suke, masu karkatarwa ne da irin shigarsu ta banza, kuma su ma sun karkace, kawunansu kuma kai ka ce tozo ne na raƙumi, sun yi ƙari na abubuwa a kawunansu domin birge mutane. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa ba su ba jin ko ƙamshin aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hattara dai mata. Daga cikin abin da ke kai mata wuta akwai ƙarin gashi, sa fuska yayi ja ko yayi kore wai duk dan a birge maza, karuwanci na gida ko na waje, shaye-shayen abubuwan da ke sa maye, aske gashin kira ko feƙe haƙora da daidaita su, annamimanci, gulma da munafinci, ƙin yi wa miji biyayya, giba, aibata wani ko wata, jima'i a lokacin haila, jima'i ta dubura, cutar da maƙwabciya, auren jinsi ko maɗigo ta yadda mace ke jima'i da mace 'yar uwarta, bayyana sirrin miji, sata ko cin haram da makamantansu. Mace mumina ita ce mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, ita ce mai bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mai jin tsoron Allah a duk inda take kuma a kowane yanayi, ita ce mai kunya, ita ce mai rufe jikinta, ba ta yadda ta bayyana tsiraicinta, ita ce wacce ta san darajanta a matsayin 'ya mace, ita ce wacce take ƙoƙarin neman ilimi da za ta bauta wa ubangijinta, ita ce mai kamun kai, ba ta yadda ta sallama wa duniya kanta. 'Yar uwa, ki ƙara haƙuri kuma ki ji tsoron Allah.